Ce an yi ki zankaɗeɗiyar mace, in nonuwa ne kina da shi, in ma can ƙasa ne kina gyarawa, sai a ce wai mace ne ke neman ki. Ke a ganin ki rayuwar nan ya dace da ke? Tambaya ɗaya da zan muku shine, idan kika zo kika yi aure, kika haihu, sai kika find out that this is what your daughter is doing. Idan baki samu ya mace ba, kika zo kika haifi namiji, kika ji ai namijin nan yana neman namiji dan uwan shi, how are you going to feel? Because it's real. Mata na neman mata yan uwansu nowadays, maza ma na neman maza yan uwansu. But babu addinin da yadda cewa mace ta nemi yar uwanta mace, namiji shi ma ya nemi dan uwansa namiji. That's what I'm trying to say. So mata masu neman mata yan uwansu da maza masu neman maza yan uwansu, aka ce in gaya muku, idan ba ku daina ba, idan kuka mutu, can ƙasa ƙasan nan zai yi tsutsa, zai yi tsutsa. Wata yarinya sunanta Sa'a, ita ta ce in sanar da ku wannan cewa idan ba ku tuba ba, idan ba ku daina lesbian ba, sai kun mutu, can ƙasa ƙasan nan zai cika da tsutsa, sai an rasa wayanda za su muku wanka. Mata masu neman mata yawansu, ba rayuwar da ya dace da mu bane. Shi yasa kullum ina gaya muku cewa ni na gwammaci in ga mace tana iskanci idan maza take bi. At least maybe tana da reason ɗinta, don akwai karuwar da bata da option, shi yasa ta fara yin karuwanci. Bata da wani option da ta nemi mace yar uwanta, sai ta zaɓi ta yi karuwanci, tunda jikinta ne za ta samu kanta kuɗi. Kun ga haka kawai dan na fito, ni ba sana'ar da nake ba zan fito in dinga ce mata ai ke karuwa bane, ke iska. Bana da wannan mind din. So mata, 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 mu rage. Allah ya shirya mu ga baki ɗaya. Mu huta lafiya.